Jihar Zamfara ya aminta da biyan ma'aikatan jihar albashin watan 13. Bankin Duniya ya ce rashin tsaro da wahalhalun tattalin arziki zai ta'azzara a jihohi shida. Kamfanin simintin BUA ya sha alwashin riƙe sabon farashin siminti na 3,500. Gwamnan jihar Bauchi ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2024 wanda ya kai biliyan 300. Gwamnan jihar Kano ya rattaba hannu a kan kasafin kuɗin shekarar 2024 har na biliyan 437. Hukumar 'yan sanda ta rushe 'yan sanda na musamman a jihohi. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Ga cikakkun labarun tare da ni Bashar Ibrahim Anka. A ranar Alhamis gwamnatin jihar Zamfara ta sanar da matakin biyan albashin watannin 13 a cikin wata takarda mai ɗauke da sa hannun shugaban ma'aikata Ahmad Liman Aliyu. A wata sanarwa da kakakin gwamnan jihar Suleiman Bala Idris ya fitar, ya ce biyan albashin watannin 13 shine irinsa na farko a jihar. A cewarsa, matakin ya yi daidai da ƙudurin gwamnatin jihar na kyautata jin daɗin ma'aikata da kuma ƙarfafa masu wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. Wannan tallafi na nufin ƙara wa ma'aikatan ƙwarin gwiwa da kuma gudanar da hutun ƙarshen shekara cikin walwala. Wannan matakin ya tabbatar da ƙudurin Gwamna Lawan na aiwatar da kyawawan tsare-tsare masu inganta yanayin aiki, ƙarin albashi da kuma kulawa da dukkanin haƙƙoƙin ma'aikata gwamnati a jihar. Biyan albashin watan 13 ɗaya ne daga cikin tsare-tsaren da dama da ke Biyan albashin watannin 13 ɗaya ne daga cikin tsare-tsare da dama da ake da su na ƙarfafa gwiwar ma'aikata da bunƙasa tattalin arziki a jihar. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa rashin tsaro da ake ci gaba da shi da rikice-rikice da taɓarɓarewar rayuwa za su iya ci gaba da shafar ƙananan hukumomin jihohin Borno, Kaduna, Katsina, Sokoto, Yobe da kuma jihar Zamfara da kuma arewacin jihar Adamawa a Najeriya har zuwa watan Nuwamban shekarar 2024. Bankin Duniya ya yi hasashen cewa rashin tsaro da ake ci gaba da shi da rikice-rikice da taɓarɓarewar rayuwa za su ci gaba da shafar ƙananan hukumomi a jihohin Borno, Kaduna, Katsina, Sokoto, Yobe, Zamfara da kuma arewacin jihar Adamawa a Najeriya har zuwa watan Mayun shekarar 2024. Hakan ya faru ne dalilin rashin kyawun yanayi, tattalin arziki da hana samun damar amfanin gona a ƙasar, wanda hakan na shirin yin tasiri ga noman hatsi a ƙasar. Babban Bankin Duniya ya bayyana ƙiyasin yawan amfanin gona na shekarar 2023 zuwa 2024 ana sa ran zai kai tan miliyan 76.5 a yammacin Afirka da tsakiyar Afirka, wanda ya ragu da kashi 2 cikin ɗari inda aka kwatanta da kakar da ta gabata, amma kashi 3 cikin ɗari ya ƙaru daga shekaru 5 da suka gabata. Ƙasashen Chadi, Mali, Nijar, Najeriya ana sa ran za su ba da gudunmawa mafi yawa wajen koma baya. Cibiyar Bretton Woods ta ce hasashen ya nuna an samu raguwar noma daga bara a Chadi, Mali, Nijar da kuma Najeriya. Wannan raguwar tana da nasaba da bushewar yanayi a lokacin noman rani da kuma rashin tsaro, wanda ya taƙaita amfanin gonaki a ƙasashen Chadi, Mali, Nijar da kuma rashin kyawun yanayi tattalin arziki da ya hana amfanin albarkatun noma a Najeriya. Duk da yake gaba ɗaya galibin yankunan za su kasance cikin ƙarancin abinci daga watan Nuwamba zuwa Mayun shekarar 2024, an rarraba wasu wurare a matsayin masu damuwa, wasu kuma suna cikin rikici. A Najeriya, ƙananan hukumomi a jihar Borno, Kaduna, Katsina, Sokoto, Yobe da kuma Zamfara da wani yanki a jihar Adamawa. Sauran wuraren da zai shafa sun haɗa da wurare a Burkina Faso, Kamaru, Chadi, Mali da kuma Nijar. An buƙaci masu hannu da shuni a jihar Yobe da su riƙa shirya gasa ta wasanni tsakanin matasa, wanda hakan zai riƙa sada zumunci a tsakanin matasan. Comrade Bashir Sharif Nguru shine ya bayyana hakan a wajen wata gasa da suka shirya don nuna murnar su ga tsohon shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan da ya gina masu wani katafaren wajen wasanni. Wakilinmu da ke jihar Yobe, Ado Yaro Gashuwa, na da ƙarshen rahoton.
Comrade Bashir Sharif Nguru, ɗaya daga cikin wakilan Sanata Ahmed Ibrahim Lawan, Sardaunan Bade, kana tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, ya ce sun shirya ƙwallon ƙafa ne duba da irin ƙoƙari da shi Sanata Ahmed Lawan ya musu na gina musu filin ƙwallon wasa na zamani a garin Nguru.
Muna jinjina da godiya ga jagoranmu Sanata Ahmed Ibrahim Lawan da tawagarsa da ya taso ya zauna ya halarci ba da kofi ga waɗanda suka ci nasara a wannan wasa, domin dama shi mutum ne na matasa. Kuma a lokacin da muka sa wannan competition ba mu yi shawara da shi ba, bai sani ba, gani yayi kuma ya albarkaci abin, kuma ya zo ya nuna wa matasanmu na Nguru a cewar yana tare da su, kuma ya ji daɗin haɗin kan da wannan competition ɗin ya kawo na unguwanni guda shida na Nguru Local Government.
Da yake tsokaci, mataimakin kakakin Majalisar Dokokin Jihar Yobe, Honorable Ya'u Usman Daciya, ya yaba wa Comrade Sharif Nguru da wannan namijin ƙoƙari da karrama mai girma Sanata Ahmed Ibrahim Lawan da ya yi.
A rufe a garin Gashuwa da sunan Sahel Foundation a ƙarƙashin Sanata Ahmed Ibrahim Lawan.
Su ma wasu daga cikin mahalarta taron sun yi ƙarin haske.
Insha Allah za mu yi da baki ɗaya wanda za ta ƙunshi local government guda shida. Insha Allah za mu ɗauki nauyin wannan. Saboda haka, a madadin mai girma Senate, former Senate President Sanata Ahmed Ibrahim Lawan, PhD CON, Sardaunan Bade, na miƙa muku wannan kuma da taya ku murna Allah.
Gaskiya wannan wasa mun ji daɗin ci sosai 100% gaskiya. Duk da ma dai gashi nan dai za mu ce dai wasan dai kamar ya ɗan ba da mu dai, amma gaskiya ba wani matsala saboda wasa ne, ba mu ji komai ba gaskiya.
An kuma kammala taron ne da ba da kyaututtuka da ma kofi ga timatiman da suka yi nasara. Ado Yaro Gashuwa, labaran al'umma daga Damaturu, jihar Yobe.
Gwamna Bala Muhammad na jihar Bauchi a ranar Alhamis ya rattaba hannu a kan kasafin kuɗin shekarar 2024 na Naira biliyan 300. Muhammad ya gabatar da kasafin kuɗin ga Majalisar Dokokin Jihar a ranar 30 ga watan Nuwamban shekarar 2023. Wakilin muna da ƙarshen rahoton. Yayin gabatar da ƙudurin mai taken Budget of Consolidation and Renewed Focus, ya tabbatar wa 'yan majalisar cewa za a aiwatar da kasafin gaba ɗaya. Muhammad ya yaba wa shugaban majalisar da 'yan majalisar dokokin jihar bisa yadda suka amince da kasafin kuɗin a kan lokaci, ya kuma yaba masu bisa jajircewarsu da kuma nazarin kasafin kuɗin yadda ya kamata. Ya ƙara da cewa, na bibiyi yadda ake tafiyar da harkokin majalisa da kyau, wanda ya tabbatar da cewa an gayyaci dukkan ma'aikatu da hukumomi da aka gayyace su, kuma an yi cikakken tantance abubuwan da suka gabatar. Dole ne in ƙara da cewa masu girma mambobi ba su sami hutu ba tun ranar da muka gabatar da kasafin kuɗin har sai da aka yi nazari na ƙarshe. Tun farko shugaban majalisar Mr. Babayo Akuyam ya ce ƙudurin kasafin kuɗin na shekarar 2024, bayan an zartar da dukkan matakan na majalisa, an zartar da shi a matsayin doka ba tare da sake dubawa da gyara ba. Amincewar kasafin Naira biliyan 300, wanda ya ƙunshi Naira biliyan 121 da miliyan 300 na kashe kuɗaɗe na yau da kullum, wanda ke wakiltar kashi 40.4 cikin ɗari, da kuma Naira biliyan 178 na kashe kuɗaɗe, wanda ke wakiltar kashi 59.6 na kasafin kuɗin, majalisar ta amince da shi kuma ya zama doka. Shugaban majalisar ya yaba wa abokanan aikinsa na jajircewa da fahimtar juna tsakanin ɓangaren zartarwa da majalisar a jihar. Sauran ƙudurorin da majalisar dokokin jihar ta amince da su kuma gwamna ya amince da su sun haɗa da ƙudurin samarwa da kare haƙƙin yara a jihar Bauchi da sauran batutuwan da suka shafi shekarar 2023. Sauran sun haɗa da ƙudurin kafa hukumar samar da ruwan sha da magudanun ruwa ta jihar Bauchi, hukumar kula da tsaftar muhalli da dai sauransu.
Gwamna ya kuma amince da ƙudurin gyara dokar marayu na jihar Bauchi. Ƙarshen rahoton kenan. Bashar Ibrahim Anka, Labarun Al'umma TV. Kuna kallon labarun daga gidan talabijin na Al'umma. Kafin mu je hutun rabin lokaci, ga muhimman kanun labarun. Kun ji cewa gwamnan jihar Zamfara ya aminta da biyan ma'aikatan jihar albashin watan 13. Bankin Duniya ya ce rashin tsaro da wahalhalun tattalin arziki zai ta'azzara a jihohi shida. Hukumar kula da jiragen ƙasa ta Najeriya ta ce ta yi asarar kayayyaki a tashoshin jirgin ƙasa a Najeriya. An buƙaci masu hannu da shuni da su riƙa shirya wasanni sada zumunci a tsakanin matasa. Idan muka dawo a kashi na biyu kuma, za ku cewa hukumar 'yan sanda ta rushe 'yan sanda na musamman a jihohi. Gwamnan jihar Kano ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2023. A dakace mu.
Al'umma TV, nagari na kowa.
Barkamu da dawowa. Hukumar kula da 'yan sanda ta ƙasa ta ce tana tunanin rusa ofishin 'yan sanda na musamman a wasu jihohin ƙasar saboda rashin biyan alawus-alawus ga ma'aikatan. Hukumar 'yan sandan ta ce tana tunanin rusa ofishin 'yan sanda na musamman a wasu jihohi saboda rashin biyan alawus-alawus ga jami'an hukumar da abin ya shafa. Wakilinmu Nasir Ahmad Enki na da ƙarshen rahoton. Hukumar ta ce bata ji daɗin yadda jami'an da ke aikin taimakawa aikin 'yan sanda ke yi ba, inda ta ce tuni ta tuntuɓi Sufeto Janar na 'yan sanda Kayode Egbetokun kan matakin. Kakakin hukumar Ikechukwu Ani ya shaidawa manema labarai a ranar Alhamis cewa matakin ya biyo bayan rahoton da aka samu na 'yan sanda da ba su dace ba. Ani ya bayyana rashin ɗa'a da suke yi a matsayin yadda suke da hannu wajen mu'amala da 'yan ƙasa da kuma cin hanci da rashawa a kan tituna da al'ummomi. Yana mai cewa hukumar ba za ta waiwaya baya ba yayin da irin wannan aika-aikar ta faru. Hukumar tare da haɗin gwiwar hedikwatar rundunar a 'yan watannin da suka gabata sun ƙirƙiro da tsarin 'yan sanda da za su taimaka wajen aikin 'yan sandan al'umma a wani yunƙuri na magance laifuka daban-daban. Da yake magana kan matakin soke kafa rundunar, Ani ya ce hukumar 'yan sanda ta daina jin daɗin tsari da ayyukan rundunar 'yan sandan da ta musamman a faɗin ƙasar nan. Tuni dai hukumar ta tuntuɓi babban sufeton 'yan sandan ƙasar kan buƙatar yin garambawul ga tsarin da kuma yadda ake gudanar da ayyukan. Hukumar ta yi kira da a samarwa jami'an kayayyakin sawa daban da ya kamata a bambanta da na 'yan sanda na yau da kullum. Kakakin hukumar ya ce jihohin da ba a wargaza su ba za a samar da wasu kayayyaki daban-daban da kayan aikin 'yan sanda ga jami'an sa kai da ke aikin. Ani ya ƙara da cewa hukumar ta ƙara kira ga wargaza kayan a jihohin da ba a biya su albashi da kulawa. Ƙarshen rahoton kenan. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya rattaba hannu kan ƙudurin kasafin kuɗin shekarar 2024 wanda ya kai naira biliyan 437. Ƙudurin kasafin kuɗin mai taken Budget of Restoration and Transformation, wanda ya ƙunshi kashi 64 cikin 100 na kashe kuɗi da kuma kashi 36 cikin 100 na kuɗaɗen da ake kashewa na yau da kullum, da gwamnan ya sanya wa hannu bayan Majalisar Dokokin Jihar ta aminta da shi. Majalisar ta zartar da kasafin naira biliyan 437 da miliyan 300 na shekarar 2024 bayan amincewa da rahoton kasafin kuɗi na majalisar a zauren majalisa. Shugaban majalisar ya umarci magatakardar majalisar da ya gabatar da kwafin kasafin kuɗin shekarar 2024 don miƙawa gwamna don amincewarsa. Shugaban masu rinjaye na majalisar Lawan Hussaini mai wakiltar Dala ya ce kasafin kuɗin zai sauƙaƙa ayyukan raya ƙasa da dama domin amfanin jihar. Manajan Darakta na Hukumar Kula da Jiragen Ƙasa ta Najeriya, Mr. Fidet Okhiria, ya ce kamfanin ya yi asara a tashoshin jiragen ƙasa sama da 150,000 sakamakon ɓarnar da ake yi a hanyoyin jiragen ƙasa a faɗin ƙasar tsakanin shekarar 2022 zuwa 2023.
Okhiria ya bayyana hakan ne a taron manema labarai na ƙarshen shekara a Legas. Ya ce sama da faifan layin dogo 50,000 kowannensu ya lalace a tsakanin Legas, Ibadan, Warri, Itakpe da kuma Abuja, sai Kaduna tsakanin shekarar 2022 zuwa 2023. Okhiria ya ce kamfanin ya ci gaba da wayar da kan al'ummomi domin fahimtar da illar da hakan ke haifarwa ga ci gaban layin dogo a ƙasar nan. Kafin Kirsimeti, 'yan bindiga sun lalata faifan layin dogo sama da 200 a tsakanin yankin Mushin Oshodi, kuma mun maye gurbinsu bayan kwana 3 da ɓarnar. Hukumar na neman hanyar da za mu kare faifan layin dogo, za mu kuma ci gaba da tattaunawa a taron gudanarwa inda za mu haɗa da wasu mutane na musamman da za su jagorance mu. Yanzu kuma sai fagen kasuwanci. Shugaban kamfanin simintin BUA, Alhaji Abdulsamad Rabi'u, ya ce kamfanin zai ci gaba da sayar da siminti kan kuɗi naira 3,500 kamar yadda ya yi alkawari daga watan Janairun shekarar 2024. Ya bayyana hakan ne a lokacin da yake zantawa da manema labarai a fadar shugaban ƙasa bayan wata ziyara da suka kai wa shugaba Bola Ahmed Tinubu a Legas. Ya ce kamfanin kuma zai samar da kayayyakin da za a samu da arha ga kwastomomi duk da ƙalubale iri-iri. Ya ce a baya mun sanya farashin da zai kai naira 3,500 kan kowane buhu duk da haraji da kuma kaiwa abokanan hulɗa a kowane yanki. Ya ƙara da cewa duk da nisan da masana'antunmu ke da shi, ɗaya a Edo da kuma jihar Sokoto, don haka dogaro da nisa kan sanya farashin ya canza, amma muna da niyyar cika wannan alkawari. Rabi'u ya ƙara da cewa kamfanin siminti a Sokoto, wanda zai ƙaddamar a watan Janairun shekarar 2024, ana sa ran zai ƙara faɗaɗa kasuwa a faɗin ƙasar nan, wanda zai riƙa samar da tan miliyan 6 a duk shekara. Rabi'u ya ce ziyarar da ya kai wa shugaban ƙasa na da nasaba da taya shi murnar sabuwar shekara. Da haka muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tafi ga bitar muhimman kanunsu. Gwamnan jihar Zamfara ya aminta da biyan ma'aikata jihar albashin watan 13. Bankin Duniya ya ce rashin tsaro da wahalhalun tattalin arziki zai ta'azzara a jihohi shidda. Haka ma kun cewa kamfanin simintin BUA ya sha alwashin riƙe sabon farashin siminti na 3,500. Haka ma kun ji cewa gwamnan jihar Bauchi ya rattaba hannu kan kasafin kuɗin shekarar 2024 wanda ya kai naira biliyan 300. Gwamnan jihar Kano ya rattaba hannu kan kasafin kuɗi na shekarar 2024 wanda ya kai naira biliyan 437. Da ƙarshe kuma kun cewa hukumar 'yan sanda ta rushe 'yan sanda na musamman a jihohi. A madadin waɗanda suka hidimar labarun, sai da ni karanto, Bashar Ibrahim Anka nake cewa mu kasance lafiya.